نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a. Muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 6 ga watan uku shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. A cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wannan darasi ko in ce wannan majalisi da ke samun zama bayan a sallar la'asar domin karanta Alƙur'ani da neman lada, sannan da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sannan da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan yan uwa ba ku manta ba, muna cikin suratu Ɗaha. Jiya mun karanto ayoyi zuwa aya ta 64. Muna dai cikin sharhin su lokaci ya halinsa. A kullum lokaci wato ba ƙaramin wa'azi ne a gare mu ba, baya jira, tafiya yake yi, ko dai kai abin da za ka amfana ko kuma ya wuce. To muna cikin karatun Alƙur'ani ko da jin daɗinsa sai ka ga lokacin ya zo ya yanke. Shi Ƙur'ani karanta shi ba a gajiya. Yanzu ba suratu Maryam muka gama, da za a koma a sake karanto ta haka za ka ji wani daɗin, wani ilimin na daban, saboda Ƙur'ani kenan mu'jiza ce Allah ya aje shi, ya ba manzo, ya ba mu al'umman manzo. To jiya daga cikin yadda alaran ma ya karanto mana cikin ƙissar Musa alaihi salam, gwagwarmaya da ya ta fama da Fir'auna, wanda kamar da muka ce a nan an fara da ƙissarsa da sirarsa sosai, yadda za ka ji bayanai dalla-dalla kuma yadda za a ɗauki darasi mai yawa. A daga cikin da muka karanto jiya, fatawalla fir'aunu fajama a kaidahu thumma ata. A bayan can Fir'auna ya ƙi abin da Musa ya gaya masa alaihi salam na wa'azi da sauransu, sai ya kangare, ya juya baya, ya tafi ya tattaro kulle-kullensa da kaidinsa, sannan ya zo, ma'ana ya sa aka tattaro 'yan sihiri na garuruwa daban-daban ƙwararru, yana ganin shi zai zo ya ƙure Musa alaihi salam. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadiban. A Annabi Musa bai ƙasa a gwiwa ba, da aka kawo 'yan sihiri ba su razana shi ba, ba su firgita shi ba, aikinsa na wa'azi da isar da saƙo shi ya ci gaba. Ƙala lahum, sai ya ce da su, wailakum, kai canku, a hirɗinku, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku yadda ku yi ma Allah ƙarya. Wannan sihiri naku da tsafinku da abubuwan da kuka zo da su na ƙarya, to kar ku yi ma Allah ƙarya. Fa yushitakum bi azabin, sai Allah ya halaka ku da azaba. Wannan kalma ta wato ainihin yushitakum tana nufin tumɓuke abu gaba ɗayan shi, kuma kun san haka aka yi ma Fir'auna, gaba ɗaya aka tumɓuke shi da jama'a shi ya shiga teku aka gama da su. To.
Wannan tun lokacin Annabi Musa ya gaya ma su 'yan sihiri su ji tsoron Allah, kasi ma Allah ƙarya, in ba haka ba Allah zai halaka su da azaba. Wa qad khaba man iftara, duk wanda ya ma Allah ƙarya ko ya taɓe. Saboda haka kaga shi Annabi Musa ya san sihiri da tsafi da suka haɗo ƙarya ce. To kaga wa'azi kullum ba a daina shi, duk da ga Fir'auna ga abin da aka yi masa na alƙawura da komai, bai hana Musa alaihi salam ya masa wa'azi ba, yana yi ko sai wa'azin ya tasiri. Allah ya ba mu labari, fatanaza'u amrahum bainahum. Daga nan shikenan sai fahimta ta rabu biyu. Su nan dai 'yan sihirin da sauran jama'a da ya masu wa'azi, wa asarrun najwa, suka fara gagganawa tsakaninsu. Kai, ko dai abin nan fa da ya zo da shi wannan annabi ne fa, abin da ya zo da shi, ayan nan da ya zo da ita ya nuna ma Fir'auna ba fa sihiri ba ne. Fir'auna ne ke cewa sihiri. Sai aka sami wasu jama'a sun balle, sun fahimci Musa alaihi salam tun a sannan. Yasa kullum ana barna ka ai shiru a ce ba za a yi wa'azi ba, an lalace, ba za a fahimta ba. A'a, haka nan a yi, a cikin yin Allah zai shiryar da wasu. Qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima. Sai wani ɓangaren su kuma tare da shi Fir'auna suka ce ai waɗannan su biyun, suna nufin Musa da ɗan uwansa Haruna, suna nufi ne su fitar da ku daga ƙasarku bi sihirihima, da wannan tsafin nasu da wannan sihirin nasu. Wannan magana ce ta mara gaskiya kullum in yana so ya ci gaba da rashin gaskiyar shi kuma ya wawantar da wawaye da ba su ganewa, sai ya kawo ta magana da zai ruɗe su. Kaga magana fitar da mutane daga ƙasarsu ba wanda zai yarda da wannan. To an jingina ma Musa wannan alaihi salam, shi kuma annabi ne, manzo ne, zuwa ya shiryar da su, ba magana mulki ba ne, ba so yake a bashi mulkin Masar ba, ba so yake ya ce shi ne shugaba, a'a, shi ya shiryar da su su gane. Amma Fir'auna sai ya girba ƙarya ma mutanensa don ya ruɗe su, ya ce wai zuwa yayi da ɗan uwansa don su fitar da ku daga garin nan naku, wannan ƙasa taku, da sihirinsu, wa yadhhaba bi tariqatikumul muthla, sannan kuma su tafiya, wato su tafiyar da kyakkyawar hanyar ainihin rayuwarku. Kaga shi Fir'auna lokacin mulki yake, sai abin da ya ce a masa, yana cewa wannan Nil ɗin ma duk abin da ake bisa ikon sa ne. Sannan su kuma yan sihiri da sihirin suke ci. Ka san mara gaskiya, in aka zo gaskiya ta bayyana sai ga kamar wannan abin da yake kasuwar shi ta ƙare. To wannan ya tattaro bayanin don ya ruɗa su, ya jefa masu shakka, ya kuma jefa masu cewa Musa ba zuwa ya masu wa'azi ba, zuwa ya ƙwace masa ƙasa, saboda haka su taimaka mai a yaƙe shi. Abin da ya cusa musu kenan, ya ce fa ajmi'u kaidakum thumma atu saffa. Wannan da shi da su suka yi wannan tsari ne na yadda za a tinkari ƙalubale. Sun yadda su 'yan sihirin, saboda shi mai sihiri ya san sihiri kuma ya san abin da ba sihiri ba. Tun a wannan lokacin sun fara tunanin anya Musa alaihi salam sihiri ko ya zo da shi ko mu'jiza ce. To ka san faɗa da gaskiya sai an shiri. Shi ne suka ce ku je ku shiryo, ku ƙullo wato tsare-tsarenku. Eh, fa ajmi'u kaidakum, ku tattaro tsare-tsarenku na yadda za a tinkari shi Musa alaihi salam, sun ma'atu saffa, sannan ku zo sahu-sahu. Malaman tafsiri suka ce sahu-sahu a nan ana nufin a wannan lokacin su zo ba ɗaiɗaikunsu ba, da tsari na yadda za a riƙa ba da umarni, da sanduna ne da igwai, yadda za a jefa su lokaci guda da za su firgita su tsoratar. Yadda abin da za a yi, za a yi shi bisa tsari, bisa yadda dai ake tsari na yaƙi, to haka wannan tsarin za su zo da shi. Eh, saboda haka haka ko suka yi, sai suka ce wa qad aflaha al-yawma man ista'ala. Haƙiƙa yau wanda duk ya sami ɗaukaka, ya sami rinjaye, to zai sami rabauta. A nan su abin da suke nufi, in sun ci nasara to alƙawura da ainihin Fir'auna ya yi masu, kamar da za mu ji gaba, to fa za su same su. An masu alƙawura na makamai, za a matso da su fada, za a naɗa su manya-manyan makamai, kamar yau yadda ake ko in ka zo kamara baya za a baka minista, za a yi waye ne, Duk da yadda dai ake siyasu irin wannan, Fir'auna yana da wannan tsarin. Sannan kuma za a ba ku kyauta ta musamman, za a ba ku lada, za ya zama ku ne masu faɗa a fada. To irin wannan sai suka ce to fa duk wanda ya rabauta, mu in muka ci nasara a kan shi mun rabauta. To amma kalmar a yadda aka faɗe ta gaskiya ce, duk wanda ya sami ɗaukaka ya rinjaya shine maɗaukaki. Kaga kenan Musa ne alaihi salam ya sami rinjaye, shine maɗaukaki. Kuma abin da ya faru kenan. Wannan ɗan ƙarashin bayani kenan na jiya, sai mu ƙara ayoyi na gaba. Ƙalu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Na'am.
قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى.
Na'am. To, kafin waɗannan ayoyi can ayoyi da muka karanta, daga cikin abin da malamai suke fitarwa na fa'idoji, kamar Jazairi da malamin Dr. Sani suna fitar da wasu fawa'id a ayoyi. Za mu ga sun bayani cewa wato ainihin a duk lokacin da wato mai ƙarya wanda ke ƙoƙarin ɗaure ma ƙarya gindi don ya rusa gaskiya, to duk yadda zai ta yi iya iyawarsa, amma ƙarshe wannan ƙarya sai ta rushe, kuma gaskiya sai ta bayyana. Ku duba fa Fir'auna tun da muka karanto a baya, sawa ya fi a riƙa yanka ‘ya'ya maza na Bani Isra'ila. Duk abin da yake gudu wannan kafircin da ƙaryar da yake ɗaure kai ya rushe. Amma ƙarshe ya aka yi? Ƙarshe dai kun ga yadda za mu ji, za mu kai ƙissar inda za mu ji inda ya halaka. To haka ƙarya take tun a da har yau har gobe. Shi yasa kullum ɗan uwa ka zama tare da gaskiya, ka zama tare da masu gaskiya, ka taimaka ma gaskiya, ka ɗaure ma gaskiya gindi, kar ka yadda a haɗa kai da kai wajen ɗaure ma ƙarya gindi da ɗaure ma zalunci gindi. Kissan nan da za mu ji ta Fir'auna zuwa ƙarshenta ta ba mu babban darasi. Da ɗaure ma ƙarya gindi da ƙarfi na mulki yana sa ƙarya ta ci gaba, ko da baya da aka yi da Fir'auna, amma ƙarshe ya kasance. Sannan duk yadda ainihin wato gaskiya take da tasiri akan ainihin a ƙarya, to muka duba maganar Musa alaihi salam, sadda ya zo bai firgita ba, 'yan sihirin nan ya masu wa'azi su ji tsoro, wato kada su yi su ma Allah ƙarya. To haka ya kamata duk wani da zai sha gabanka, kana ga kamar in ka faɗi gaskiya ko zai kashe ka ko zai illata ka, to in dai gaskiya ce kana da damar faɗi faɗi. Kaga Musa alaihi salam nan Allah ne ya turo shi a lokacin, yana da dama ne ko? To haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka bai da daman faɗi ƙarara, amma da ya zo Madina ya sami dama, ya faɗi ko bai faɗi ba? To haka tsarin da awa yake, in kana lokacin da baka isa ka faɗi ba, to ka bari sai lokaci yayi. In kana wurin da baka isa ka faɗi ba, ka bari sai ka je wurin da zaka faɗi. Kaga Annabi Musa yanzu Allah ya turo shi, saboda haka bai jin tsoron ya faɗi gaskiya a gaban su, ya faɗi, kuma gaskiya ta auka cikin zukatan wannan 'yan sihiri, kamar yadda za mu ji yanzu da aka karanto mana. Sannan in muka duba za mu ga ganawa da wato ainihin a suka fita suna yi na tattaunawa tsakaninsu, ya za su shirya, ya za su ƙalubalance shi, su yi sahu-sahu, Jefa igon tare, su jefa wannan wato sandunan tare. Duk wannan tsare-tsaren nasu da suka yi, duk ƙoƙari wai ake a gadayya za a ci nasara akan gaskiya, kuma ba ta samu ba. Hakanan wato ainihin duk lokacin da mai ƙin, mutumin da ke ƙin gaskiya yake ha'intar wani abu na gaskiya, wato na addini, wani lokacin to sai a karkata, sai a yi amfani da siyasa. Kaga a can yanzu Fir'auna ai magana addini ake ko? Shi aka yi zo ya karɓi musulunci, ya yarda Allah ne kaɗai abin bauta, ya saki Bani Isra'ila. Wannan me ne na siyasa a ciki? Akwai, amma me ya shigo da shi? Shi sai ya kau da magana addini, sai ya kawo magana siyasa. Ku yanzu ku garin ku ne, Musa zuwa yayi garin ku yake so ya ƙwace, mulkin ku yake so ya ƙwace. Kaga an shigo da siyasa kenan. To haka yau har yau har gobe abin da ake kenan, ana magana addini, ya za a taimaka mai, za a ci gaba. Dan a rusa wannan magana masu addini, sai a shigo da magana ta siyasa suke yi, ba gaskiya suke so ba, sai a kauda hankalin mutane dan a ƙi sauraron su. Abinda Musa, abin da Fir'auna ya yi kenan dan ya danna gaskiyar da Musa yake ɗauke da ita. Ba daidai ba ne wannan. Saboda haka mai hattara a yanzu da 'yan siyasanmu da 'yan jaridunmu suna shiga cikin wannan matsala. Wani abu na addini, na abin da ya shafi addininmu ko kuma ɓangarenmu na rayuwa, ana magana ta gaskiya sai a karkata shi mai magana, sai a jefa shi a ce siyasa ce. Daga nan shi kenan an mai tabo, ko kuma a ce a'a, magana ne na ƙabilanci, sai kaga an ƙi sauraron gaskiyar da zai faɗi. Wannan kuskure ne. Sannan wato nisantar da mutane daga hanya ta rayuwarsu, wato ta al'ada wacce suke ci suke sha, ita ma hanya biyu ce. In ta halacce babu laifi, ko bai kamata mutane su bari a hana a kau da su ba. Amma hanya ta al'ada kuma ta haramun wacce ake bi, to ita kuma ba daidai ne mutane su kafe a kanta ba. Misali 'yan sihiri, sihirin da suke su ɗauka shine sana'a, a zo masu da gaskiya su bari su bi. Kaga su sai Allah ya taimake su kamar yadda za mu ji nan gaba. Suna yin sihiri, da gaskiya ta zo masu shiriya, Annabi Musa ya musu wa'azi, shikenan suka watsar. Ba su ce al'ada ce, sana'a su ce ta yau da kullum ta gargajiya, ba za su bata ba. Kun gane da kyau. To haka ya kamata wata hanya ta rayuwa da kake bi, in an maka wa'azi, kasuwancin ka ne, a'a wata sana'a ce ka san haramun ne, daga sadda aka yi ma tuba ka bari. Kar ka kafe ka ce kai sai ka ci gaba dan hanyar cin abincin ka ce ba za a raba ka da ita ba. Wannan shi ma yana faruwa har yau a cikin haka nan jefa sanda wacce yanzu za mu karanta magana cewa me yasa Annabi Musa da aka ce ya fara jefa sanda ya ƙi, ya ce su su jefa, tunda dai an ba shi zaɓi. Kai za ka fara jefawa ko mu? Ya ce a ku ku jefa. To akwai hikima cikin wannan ko? Kaga su su jefa a ga iya gudun ruwansu, a ga iya tafiyarsu, sannan gaskiya ta zo ta murkushe wannan ƙarya ɗin. Shi yasa kaga duk idan mahallara a lokacin yana kan waɗannan me za a fara, ya za a yi. To Allah da ikon shi, Annabi Musa sai ya ce su su fara jefawa. Saboda haka suka jefa, aka ce jefa sandar shi ta haɗiye su kamar yadda za mu ji. Wannan haka za ka gani cewa kullum ashe akwai buƙata, ko kana da ƙarfi ko kana da kyau, ka ƙara da wanka. Annabi Musa yana tare da Allah, wahayi ake mashi, amma ku duba yadda ya yi, sai ya ƙi ba da ƙofa, ya ce a'a, ku ku jefa. Ya zama kana da dabara kullum, duk wayanka ka ƙara da dabara ta banda ta wahayi da nasi, da kuma ka zama mai tunani wajen ƙoƙarin tabbatar da gaskiyar da kake a kai. Annabi Musa ya yi amfani a nan wurin da basirar shi, sa su fara jefa a ga takonsu, sannan shi ya jefa tashi sandar, in ma sihirin ce a gani, in kuma wahayi ne sai a gani ko? To haka ya kamata a kullum a tsari na rayuwa ka zama kana da basira, kana da wayo. A wannan ayoyi da malam ya karanto mana, ƙalu, ci gaba da kissa ne. Ibn Kasir ya ce ci gaba ne da bayanin ɗan sihiri. Ƙalu, sai suka ce, ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ya Musa, ko kai ka jefa ko mu zama mu ne farkon wanda za mu jefa. Ƙala, sai ce, bal alqu, a'a, ku fara jefawa.
Ku fara jefa naku sandunan da igwan. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Kwatsam suna sakin wannan igwai nasu da sanduna, sai ga su wato ainihin ana suranta ma Musa alaihi salam kamar cewa su ɗin nan wato macizan ne suke tafiya, gashi nan annaha tas'a. Sai aka suranta mai kashan shi sihiri da mai dabo, yawanci idan ka ake sihircewa, ko kuma a'a, abin da ake yi idan ka ake nuna ma abin yadda yake. Kamar yanzu su abin da suke sun shafa ma abubuwan abin da ake ce ma zaiba. Ita ko zaiba kyalkyali take, tana rawa, tana motsi in aka samu abu, kamar yadda kake ganin kawalwalniya da ake cewa ko kana tafiya kan kwalta can ya ka hangi ruwa yana ta gashi nan kamar ma za ka tarar ka sha, yana walai-walai. To haka 'yan sihiri suke ma idanun mutane, sai kai ta ganin abin kamar gashi nan. Ɗan sihiri ya zo ya sihirce idonka, sai ya ɗauki wato mai take allura, kamar yana cakawa cikin hancinsa ko idansa. Kai kake ganin idan, ba a idan yake caka ba, kai aka sihirce idanka kake ganin haka. To haka suka yi 'yan sihiri, suka gama shirye-shiryensu na komai, da suka saki sandunansu da igonsu, sai gashi wato ainihin yukhayyalu ilaihi min sihrihim. Wannan wato yana nuna ma idansa, yana suranta ma idansa shi Musa alaihi salam annaha tas'a, kamar macijiya ce, macizai ne ga sunan suna ta tafiya suna mutsu mutsu. Malaman sharhi suka ce har ma kamar wasu na hawan wasu. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. A daidai wannan lokacin sai Musa alaihi salam ya ɗan tsorata, amma sai ya ɓoye tsoron a cikin ransa. Nan ma yana cikin dabaru na faɗa da abokin gaba. Duk sanda ka nuna tsoronka gaban maƙiyi, to ya sami rabi, saura ya ƙarasa. Annabi Musa ya tsorata, amma sai ya ɓoye tsoron a ransa, haka Allah ya ce. Eh, wato qulna la takhaf, Allah ya ce muka ce masa kar ka tsorata. Eh, innaka antal a'la, kai ne marinjayi, kai ne maɗaukaki, kar ka damu. Shikenan Nabi Musa mai wannan wahayi yana ji sai ya natsu, hankalinsa ya natsu. Dama tsorata ne irin na ɗabi'a wanda ake cewa wannan tsoron ba a kore shi, kuma bai rage tauhidi, bai rage tawakkali. Ka je abin da ke ba da tsoro ya tsorata ka, ka tsorata. Wannan annabawa duk suna yi, kuma ba wani abin tsoro ba ne. Ko annabi ya yi hijira ya tafi, ya tsorata, ana neman su ruwa a jallo za a kashe, suka shiga kogo. Shiga kogo menene, ba ɓuya ba ne? Ai bai tsaya ba ƙarara, cikin dare ya bar Makka. Ka gani tsoro ne wannan, amma tsoro ne na ɗabi'a, bai rage ƙarfin tauhidi, bai rage tawakkali da Allah. A'a, ana so ma ka bi duk matakai na tsoro don ka kare kanka daga abin tsoro ɗin. Kun fahimta da kyau. So da haka Annabi Musa ya ji tsoro a lokacin Allah ya ce kulna, muka ce la takhaf, kar ka tsorata, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Kuna fahimta da kyau. A wancan lokacin jefa sanduna, lokacin da za su jefa a cikin suratul shu'ara cewa wa qalu, suka ce bi izzati fir'auna, bi izzati fir'auna inna lanahnul ghalibun. Da wato suka rantse wai da izza ta fir'auna wajen jefawa. Kaga wanda bai san Allah ba kenan ko? Kayan zaka yi abu da wa kake? Da Allah kake magiya, da ikon Allah, da ƙarfin Allah, da yadda Allah, sai kai abin da zaka. Wasu lokacin suna kafirai, ba su musulunta ba, sai suka ce da ƙarfin fir'auna inna lanahnu ghalibun, lallai mu masu samun galaba ne, masu samun nasara ne. A wannan lokaci da suka jefa kuma Nabi Musa ya ɗan tsorata, Allah ya ce kai ya ji tsoro, kuma shi ne mai samun rinjaye. Kenan sai abu ya biyo baya, sai aka ce wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, ka jefa, ka jefi ko ka saki abin da ke hannunka na dama, za ta haɗiye abin da duk suka aikata wannan na sihiri suka tsatsara gaba ɗaya, za ta haɗiye su. Waje wata magana nan ba wahayi ba. Shi sanda ce a hannunsa na dama yake riƙe, yana dogare da sandarsa. A gaban fa masu sharhi suka ce a lokacin Fir'auna zuwa yasa aka yi mai karaga ta musamman ta nuna izza da buwaya, saboda dama shi halinsa ne na izza. Sannan ‘yan fada da wato abin nan Bodyguard ake cewa ko? Gab dama da hagu ta ko'ina wanda suke mazurai suna zare idanu. Ga talaka su kuma sun cika domin ranar zina ne, kun kar ku manta ko? Ranar ado ne, ranar idi ne, kowa ya fito an ci ado, za a zo a yi, za a ƙura Musa a ji daɗi, Fir'auna ya ji daɗi. To ya zo ya zauna, ga wannan 'yan sihiri su kuma da aka gayyato daga garuruwa daban-daban ƙwararru suna gaban shi. A wannan lokacin ne saboda haka sai aka ce Allah ya ce wa Musa, wa alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke hannunka na dama, talqafu ma sana'u, za ta haɗiɗe duk abin da suka sana'anta na wannan igwai ɗin da sandunan. Inna ma sana'u kaidu sahirin, ai abin da suka yi ba wani abu ne, aiki ne na 'yan sihiri abin da ya aikata. Wala yuflihu sahiru haisu ata, shi ko mai sihiri duk ta inda ya zo ba zai taɓa samun rabauta ba, ba zai taɓa samun nasara ba. Saboda haka su 'yan sihiri ne daga cikin sihiri na duniya. To duk ɗan sihiri ba zai ci nasara ba, duk inda ya zo ba zai ci nasara ba. Saboda haka kar ka damu, sakyarta ya sake ta ta haɗiɗiye su. Saboda haka fa ulqiyas saharatu sujjada, nan take kwatsam 'yan sihiri da suka ga an haɗe igonsu da sandunansu, nan take suka faɗi suna masu sujuda. Ƙalu, suka ce, amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Haji wata rabauta, su wani arziki da suka samu, Allah ya taimake su. Sihiri suke fa ko, kamar da na gaya mana, ana samu za ka ga fasto ya daɗe yana nan tsalle-tsallen da karkarwa ɗin da bai karatun dai, in ya gama sai ga duk shirme ne, ashe ba wata gaskiya. Sai ka ga to haka ɗan sihirin Allah ya so shi da shiriya, ya san sihiri ƙarya ne, abin da yake ya fi kowa sanin ƙarya ce. To so da suka ga abin da aka yi, Musa alaihi salam ya saki wannan sanda ta zama macijiya kuma ta haɗe su ga baki ɗaya nasu. To daga nan suka sallama, suka yi imani cewa abin da Musa ya zo da shi ba fa sihiri ba ne. Wannan umarni, shin daga imaninsu shi kenan sun huta, ko kuwa su ma za su shiga cikin nasu tarkon? Mai Allah ya ce?
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙala, sai shi wato Fir'auna ya ce, a amantum ko amantum lahu qabla an azana lakum, yanzu kuwa yi imani da shi gabanin maku izini? A kaji wai imanin ma sai an nemo izini, sai an nemo permission wurin Fir'auna. To kai da ba mumini ba, kafiri, ya za a je wurin ka neman izinin yin imani? To duk shegantaka ce irin ta kafiri kangararre, so yake ya wawantar da hankalin mabiya. Yanzu wai kwaye imani da shi gabanin maku izini? Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr, lallai shine babban ku wanda ya koya maku sihiri, shine shugaban ku. Kaji wata magana fa wacce take mai hankali in ya san kissar sadda aka tattaro su a garuruwa. Annabi Musa yana ina zannan?
Amma sai nan dandanan Fir'auna ya juya magana. Haka fa ake har yanzu, yan uwa. Sai a juya magana, ga yadda take, ga gaskiyar, sai a juya ta dan a ɗauke hankalin mutane. Dandanan zan Fir'auna ya juya magana, wai innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Ai lallai shine shugabanku, babban ku wanda ya koya muku sihiri. Fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Tabbas lallai zan yanyanke hannayenku da ƙafafuwanku, wato ainihin bisa saɓani, bisa wato abin da ake ce ma da baibayi ko? Eh, hannun dama da kuma ƙafa hagu. A datsa hannun dama, sannan kuma a datsa ƙafa hagu. Wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, sannan zan tsitsire ku akan kututturen dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Sannan da sannu za ku sani, lallai tabbas za ku san da ni mu, sai ce ayyuna. Ka san shugabanni ko? Wai mu kenan, da mu da kuma shi ubangijin Musa ɗin, da shi da mu, waye ne fi azaba mafi tsanani? Ku za ku sani yanzu azabar da zan ɗanɗana maku. Wai wanda fa suka musulunta ake wannan barazanar. Waye ne fi tsananin azaba da ni da kuma shi wato ubangijin Musa, wa abqa, da kuma azabar da za ta ɗore a ta waye ne? Kai, Allah ya tsare mu da kafirci. Wai Fir'auna maimakon aya ga ta ƙarara ya zo ya musulunta ya huta ma kanshi. Haka fa rayuwar nan take yanwa, wallahi tallahi kafirai da kuke gani, ku daina tsammanin wai cikin hutu suke. Duk wanda ya kangare ma Allah ba yadda za a iya huta. Yasa ku dubi yanzu kafiran duniya sun kasa zaune tsaye, sun kasa zaune ake cewa kwance, sun kasa ya za su murƙushe al'umma a duniya, tattalin arzikinsu, siyasarsu, addininsu. Ba wai fa faɗa suke dan suna son can ko can ba, a'a, wallahi suke kawai dan su dai su ce su ne a sama kawai. To ina hutu? Kaga Fir'auna abin da ya ɗaukan makanshi, yanzu kuma ya koma faɗa yake da 'yan sihiri wanda shi ya gayyato su. Sai na daddatsa hannuwanku da kuma ƙafafunku bisa saɓani, sai na tsitsire ku akan kututturen dabino, sannan za ku sani wa ya fi azaba mai tsanani da mu da kuma shi ubangijin Musa kenan, sannan azaba ɗorariya waye ne? To ka san imani shi ya ratsa zuciya. Yasa kullum ka roƙi Allah ya tabbatar da imaninka. Yasa Annabi ke cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Kana kan addini na gaskiya ka fahimta ba wanda ya sai ma barazana. Domin wai ƙarshen barazana mecece ne? Kisa, mutuwa shikenan. To daga kisa fahimi me kuma kake da shi bayan kisa? Ba ka da wuta, ba ka da aljanna. Kuma in ka kashe wanda ka kashe, shi dai zai tafi inda za shi, kai kuma kana nan duniya za ka bata. Shi yasa kisa baya damun masu imani. Bari ku ji maganar su. Ƙalu, sai suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinat. Ba za mu fifita ka kai Fir'auna akan abin da ya zo mana na hujjoji bayyanat, su ne hujjoji bayyanannu da muka gani, wallazi faɗarana, da wanda ya ƙage mu ya halicce mu. Ba za mu fifita ka akan Allah ba. Allah muka zaɓa yanzu, manzansa za mu bi, Annabi Musa. Kai abin da za ka yi mana mene bai da iyaka ne? Faqdi ma anta qadin, ka hukunta duk abin da za ka hukunta. Imani ya ratsa zuciya kenan. To me sai me kuma? Ka duba fa kangara irin ta Fir'auna yanzu, ga Musa alaihi salam da aka so a kashe, yanzu ya fi ƙarfinsa. Sannan yanzu kuma ga ƙari ya samu magoya baya, su ne wa 'yan sihirin da aka gayyato za su kada shi, sai ga sun yi imani. Haka gaskiya take ‘yan uwa, kullum ka zama bayan gaskiya, haka take rinjaya, ita kuma ƙarya haka take rushewa. Saboda haka suka ce faqdi ma anta qadin, ka hukunta duk abin da zaka hukunta. Innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, ai ita kanta wannan rayuwar ta duniya ita ma karewa za ta, ko za ta wanzu ne? Kai din yau ina Fir'auna banda labarin shi zo cikin Qur'ani, za ma ka san shi, amma tani an yi shi ya wuce. Amma da yake Qur'ani ya zo da kissar muna karanta don ta zama mana darasi, shi yasa suka gaya masa innama taqdi hadhihi alhayati dunya.
Wannan rayuwar ta duniya za ta ƙare, balle shi Fir'auna kenan, balle abin da zai mana na azaba. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana. Lallai mu mun yi imani da Ubangijinmu, kaji rububiya. Mun yi imani da Ubangijinmu, mahaliccinmu, maƙaginmu, ko mai kula da mu, mai tafi da al'amuranmu, liyaghfira lana khatayana, dan ya gafarta mana kurakuranmu da muka yi, wato ainihin laifuffukan da muka yi kenan, ko? A baya ba sun yi laifi ba, an sa su sun yi sihiri, suna ta bauta ma Musa, abin kai afwan, Fir'auna, ko? Wa ma akrahtana alaihi min sihiri, da abin da ka tilasta mana muka yi na sihiri, to mun yi imani da Ubangijinmu don ya gafarta mana wannan laifin da ka samu muka yi. Wallahu khairun wa abqa. Lalle Allah shine wato mafi alkhairi, wanda ya bi Allah nan zai sami alkhairi, dan ita ce aljanna. Wa abqa, kuma abin da ke wurinsa shine mai wanzuwa. Ba kai azaba ka can da kace ba, azaba ai za ta kare. Azaba ta wanda za a yi ta ma azaba ƙarshe a kashe shi, ba ta kare ba. Ka san can cewa yi ayyuna ashaddu azaba ko azaban wa abqa. Ina aka ce a'a, suka ce a'a, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alaihi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Allah shine abin da ke wurin shi mafi alkhairi, ita ce aljanna, kuma nan ne wurin wanzuwa, wurin dawwama. Kai ko abin da zaka yi karewa zai, da kai da azabar taka duk karewa za ku, amma abin da ke wurin Allah na ni'ima fa ta aljanna. To haka ake so yan uwa, in za ka yi imani, ka yi imani na gaskiya, kada wani ya razana ka. Abin da kafirai na zamanin mu hayo ba su gane ba kenan, suke ta faɗa da musulunci da musulmi, tsammani suke wai musulmi za su bar musuluncinsu saboda abin da ake musu na cutarwa da azabtarwa da duk abin da ake. Wallahi ba zai bari, sai dai a raba mutane da ransu. Kai za ka ba addinin ka ne? Za ka bar sallah? Za ka bar azumi? Za ka bar duk abin da Allah ya umarce ka saboda wai kafiri ya da kai? Ba za ka taɓa ba. Addini yanzu ka fara, haka za ka yi har ajali. Saboda haka ka ga da sun san wannan, bai kamata su ka faɗa da addinin musulunci ba, sai su bari kowa ya nashi, su su yi nasu, mu yi namu. In ƙasa da Allah ya sa mu zauna cikinta, eh, shikenan, mu ci arziki tare, su ci mu ci, shikenan. Amma rikicin a ce wai za a yi ta kashe musulmi, can a yi ƙulla musu shari a yi ta kashe su, can a ƙulla musu can, wai wannan ne zai raba su da addini, wallahi ba za a yi ba, ba zai ba, ba zai. Wannan shirme suke yi. Da za su gane kisan nan ta Fir'auna kissa ce wacce take duk wani azzalimi kamata ya bar zalunci. Domin ga suka ce su ba za su bar ƙalulan nu'siraka alama ji alama za ana mil bayyana, mu ba za mu fifita ka ba, ba za mu zaɓe ka. Al'ithar shine zaɓa, kamar yanzu yadda ake ga mutum an baje mai duniya da imani, ya ga ya ji ya zaɓi duniya kawai, da shi za a haɗa kai a ta cutar da musulmi. Ko yanzu haɗin da ake kenan, munafukan musulmi da su ake haɗa kai saboda duniya. To duniya za ta ƙare ko ba za ta ƙare ba? Yana nan wallahi za ka ga an haɗa kai da shi an cutar da musulmin, ya sami duniya, duniyar ta zo ba daɗi, bai jin daɗinta ko kaɗan. Komai ya tara na duniyar nan amma bai jin daɗin shi. A jarabce shi da cututtuka na zamani, a jarabce shi da kangararrun 'ya'ya da mata wacce za ta zama ita ke juya shi. Sannan a jarabce shi da ƙwaƙwalwan ma ba zai iya bacci ba sai yana shan magani. Ko ba haka ake ba ne? Kuma mai aka yi kuɗi aka ba shi, aka haɗa kai da shi a cuci musulmi 'yan uwan shi. To an cutan, ka ji daɗi, ka sami kuɗi, sai me? Haka za ka zo ka mutu a lalace, a ballagazance. Musulunci kuma na nan yana ci gaba, masu imani kuma suna nan da imaninsu. Wanda aka kashe ta sababin haka ana masu fatan shahada. Saboda haka abin da muka ji na ayoyin ba ƙaramin wa'azi ba ne. Mu je mai Allah ya ce.
إنه من يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا.
Na'am.
ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
وذلك جزاء من تزكى.
Na'am, wannan ƙarashe ne da ci gaba na wa'azi da wancan 'yan sihiri a da suke 'yan sihiri yanzu sun zama muminai. Shine masu tafsiri suke cewa da safe kafirai, da yamma muminai. Ah, sihiri ba kafirci ba ne? Eh, gashi sun zo wannan babban farfajiyar taron da kafircinsu da sihirinsu, kuma ba su bar wuri ba sai suna muminai. To su wasu suka ci gaba da wa'azi ma Fir'auna, suka ce innahu man ya'ti rabbahu mujriman. Lallai duk wanda ya je ma ubangijinsa yana mujrimi, mabarnaci kenan, kafiri, wa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la Yahya. Lallai wutar jahannama ce makomarsa, kuma ba zai mutu ba, kuma ba zai rayu ba. Aji rayuwar ta jahannama. Ita ba za a mutu ba a huta, sannan kuma ba kuma za a rayu ba rayuwa mai daɗi, kamar yadda ya zo a can cikin suratul Fatir. Allah ya ce la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Su kafirai in aka sifa su jahannama, la yuqda alaihim fayamutu, ba za a gama da su ba, wutar ta ci ta kurmushe su su mutu su huta. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, ko ba za a sassauta musu azabar ta ba, hauhawa ma take azabar. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce kadhalika najzi kull kafur, haka nan mukan sakan kama duk wani kafiri. Ta ƴan uwa dai kafirai wannan ce makomarsu, ai addu'a mu da su Allah ya shirye su su dawo musulunci, amma suna nan kan kafircin su. Me abin sha'awa kai a wurinka? Duk wani ci gaban su da shirmen su, mutum yana nan ya mutu kafiri. Ga abin da aka ce sakamakon su ita ce wannan jahannama. Allah ka tsare mu. A wata surar cikin suratul A'la Allah ya cewa yayi wa yatajannabu hal ashqa ko allazi yasla an-nar al-kubra thumma la yamutu fiha wala Yahya. Duk wannan kalma ake ta jaddada mana. Eh, wato ainihin wa yatajannabu hal ashqa, wace ce zai nisanta kenan? Eh, wa yatajannabu hal ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, wannan da zai shiga wuta babba, thumma la yamutu fiha wala Yahya. In ya shiga ba zai rayu ba kuma ba zai mutu ba. Eh, a wata ayatan cikin Zukhrufi, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Yan wuta su kira Maliku, shine mai gadin wuta, mai kula da ita, shi bai jin zafinta, haka Allah ya halicce shi. Sai su kira shi ya Maliku da murya mai taushi, ya Maliku. Za su kira shi su ce mashi mai liyaqdi alaina rabbuka, ubangijin kai mana hukunci mana, mun za mutu mu mutu mu huta. Qala, sai ya ce innakum makisun. Amsa da zai ba su kenan, innakum makisuna, ku masu dawwama ne, masu zama ne cikin ta dindindin. Allah ka tsare mu. Waccan aya banda mun ji ɗaya ɓangaren na wa'azin su, wanda duk ya je ma Allah yana mujrimi, kafiri kenan, to ainihin jahannama ce makoma, ba zai rayu ba kuma ba zai mutu ba. Wa man ya'tihi mu'minan qad amila salihati, wanda kuma ya je ma Allah yana mumini sannan yana mai ayyuka na ƙwarai. Nan nake cewa mu kula da darasin fiqhun da ke ciki. Me sifofin da aka faɗi? Riga aka faɗi, wata shiga ce, wani launin fata ne, wani waye ne? Ga abin da aka faɗi na wa man ya'tihi mu'minan, kun gane? Qad amila salihati, wanda ya je ma Allah yana mumini sannan ya aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na salaha. Sallah ya ce fa ulaika lahumud darajatul ula, su kuma waɗannan suna cikin darajoji maɗaukaka, hawa hawa. Ita aljanna ba wai iri ɗaya ba ce bai ɗaya, a'a, yadda duniyar nan take, wane da dukiya, wane da mulki, wane da matsayi, wane talaka, aljanna ma hawa hawa ce. Allah ka samu aljannar Firdausi, Allah ka samu aljannar Firdausi, ita ce jannatul a'la. Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu. Allah ya ce aljanna ta zama adanin shi ta ce wato ta iqama kenan, ka je dindindin. Ka san adin ba ni'ima da kake tsoro ita ce ni'imar gushewa. Kana ciki amma tsoro kake ka gushe. Lafiyar kalau, kada rashin lafiyar ta zo. Ƙuruciya, kada tsufa ya zo. Rayuwa, kada mutuwa ta zo.
Samu kada talauci ya zo, mulki kada mulki ya kauce. Duk ni'imomi na duniya ɗan adam tsoro yake kasu kunci, banda ni'ima ta aljanna. Sai ne ake siffanta mana dan kai kwaɗayi ɗan uwa. Waɗancan abu biyu ka riƙe su: imani, aiki na ƙwarai, imani, aiki na ƙwarai. Yasa aka ce wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk mutane suna cikin hasara sai wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ma junansu wasiya su ma su yi aiki na ƙwarai, sannan suka yi haƙuri akan wasiya ɗin. Duk abin da zai biyo musu baya na damuwa, sanda suke cewa a yi a bari, ba su damuwa, su ne kaɗai ba su cikin hasara. To ku ji sakamako na ita aljanna, jannatu adinin, siffa aljanna ta zama ce dindindin, ta jirimin tatal anhar, ƙoramai suna gudana ƙarƙashi, ƙoramar giya, zuma, madara, no duk iri-iri ga ta nan. Abinda duk suke so yana gudana gwargwadon buƙata. Khalidina fiha, ni'ima da tafi komai, madawwama ne cikin ita aljanna nan dindindin. Ya jama'a, idan za mu gane wannan, dan Allah duniya nan ta ruɗe mu. Abinda za ka bari zan bari, komai daɗinta wallahi sai an tafi an batta. Nawa suka tafi suka batta suna cikin jin daɗin, amma aljanna khalidina fiha, madawwama ne a ciki. Wa zalika jaza'u man tazakka. Allah ya ce wa zalika, wancananka na ni'imomin aljanna da aka faɗa maka, kamar ga su can kana hangen su a wani wuri babba mai girma, ko a sama ne ko a ina didde, zalika wancananka ita aljanna kenan. Ko jaza'u man tazakka, sakamako ne na wanda ya tsarkake Allah da tauhidi, ya tsarkake Allah da biyayya wajen bauta masa, ya tsarkake biyayya ga manzo, ya yarda da Qur'ani. Tazakka, kalmar tazakka ƴan uwa kalma ce wacce take mai faɗin gaske. Ya tsarkake ibadar shi, ya tsarkake tauhidinsa, ya tsarkake ayyukansa duka, ya zama yi yake dan Allah. To wannan shine sakamakon. Allah ka ba mu yi dan kai. Saboda haka ya ƴan uwa, wallahi mu karanta Qur'ani, mu nemi sanin ma'anar shi, sannan mu yi ƙoƙarin aiki da shi, shikenan sai mu huta. Sai ga ka hankalinka kwance, duk wani tashin hankali sai ga kana jin sauƙin shi. Na tabbatar daga fara karatun nan namu zuwa yanzu, wanda yake farfajiyar masallacin nan yake sauraron abin da muke faɗi, yana ƙara samun natsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah zukata suke natsuwa. Amma daga kaban nan ka buɗe waya ka shiga labarai na fitintunin duniya, sai ka ji kuma abubuwa na baƙin ciki na dawo ma. Can an kai hari, can an kashe, can an ɗaiɗaita, can an kwashe mutane, can an sace, can an shiki nan haka ne. Ina daɗi a nan wurin? Ya sa mu dawo mu riƙe Ƙur'ani ya zama abokin firanmu, abokin ganawanmu, ba wai sai a Ramadan kaɗai ba, a duk lokacai sai ga zukatanmu sun huta. Ka fita ka tafi neman abincinka, sana'arka, aikinka, amma kar ka aje Ƙur'ani. Saboda nan ne za ka ta jin wannan darussa ɗin, ga Fir'auna, ga tsiyar da ya yi, ga yadda aka yi mashi, ga kuma abin da Musa ya na da'awa, ga ƙalubalen da ya fuskanta, ga nasarar da ya samu. Duk in muna wannan, to sai ka ga muna samun relief a wannan rayuwar tamu mai yau, ‘yan uwa. Wato wani hadisi na ƙarshe da za mu cika da shi shine cewa ‘yan aljanna, ‘yan wuta su ne aka siffanta su da wanda za su dawwama da wannan siffa, ba za su rayu ba, ba za su mutu ba. Wace irin rayuwa ce wannan? Ba mutuwa ba kuma rayuwa, ba rayuwa mai daɗi, don suna nan suna ta shan azaba. To akwai wanda za su shiga wuta amma da imani suka mutu, laifi suka yi, laifin ya kai su wuta. Waɗannan aka ce za su ci su zama kamar gawayi, wuta ta cinye su, su zama su kurmushe kamar gawayi baƙiƙirin, amma sun mutu da imani. Wanda ya mutu da imani da ƙwayar zarra, to za a zo a fito da su ta hanyar ceton masu ceto, a je a jefa su cikin wani ruwa ana kiran shi ruwan rayuwa. A wurin za su farfaɗo, su murmure, a samar da wani tsirrai su fita su riƙa ci, dandanan jikinsu ya kyau, ya kyau, komai ya koma shi kenan, sai kuma a ɗauke su sai a saka su aljanna. Kaga su sun shiga wutar, wutar ta ci ta ci su har sun zama kamar gawayi, amma daga ƙarshe ceton masu ceto za a tsamo su, a fito da su, Sannan a zo a wanke su a wannan ruwan, a fitar masu da wannan tsiran da za su ta ci, su koma jikinsu ya tumimi ya kyau, sai kuma a saka su aljanna. Dan ita aljanna, jiki irin wanda yake mai wannan namun nan ba zai shiga aljanna ba, dan ba zai iya ɗaukan daɗin ni'imar ba. Haka annabi ya gaya wata tsohuwa da ya ganta, ya ce ke ba za ki shiga aljanna ba. Tsohuwa ce ta rusa kuka, ta zo wurin manzo, hankalinta ya tashi. Shi kuma annabi barkwanci yake mata, shi kuma annabi barkwancin shi baya karya a ciki, yana magana ta gaskiya. Ya ce ai da nake nufi ba wai ke ce, a'a, yadda kike da tsufan nan tukub tukub ba za ki shiga aljanna haka ba. Yake na hankalinta ya kwanta. Abin da annabi ke nufi, jiki irin namu ba da shi za a shiga aljanna ba, jiki za a sake zira'i 60 irin kira annabi Adam alaihi salam, yanda za a sha daɗi sosai. Allah ka sa mu gidan aljanna, Allah ka azurta mu da aljanna, Allah ka sa mu dace. To abinda muka karanta daidai, Allah ya mana tare a alada. Abinda ne kuskure kuma Allah ya gafarta man. Allah ya ba mu ladan abinda muke karantawa. Qur'ani Allah ya sa ya cece mu. Wannan wata da muke ciki, kullum addu'a muke Allah ya sa muna cikin ‘yantattu wanda za a yi magafara, wanda za a yi masa rahama. Allah ya sa muna ciki. Wannan kwanaki na falala, duk abin da Allah ke na rahama Allah ka saka mu. Abin da muke na ibada Allah ka karɓa mana. Allah ka tsare mu da riya, ka tsare mu da yi dan a gani ko dan a sani. Allah ka sa abin da muke dan kai muke, ka karɓa mana azumin mu, sadakokin mu, zakkan mu, dukkan ayyukan da muke duka Allah ka karɓa mana, ka sa mana a mizani. Masu neman addu'a, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu neman addu'a na abin yi, Allah ka ba su abin yi. Masu neman aure, maza da mata duka Allah ka ba su. Maza Allah ka ba su mata nagari, mata Allah ka ba su mazaje nagari. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu. Muna so tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Ya Allah ka biya mana bukatunmu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.